Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road, opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Oh, okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce naga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo ka ga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya, muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Soye ya shige mini zuciya. Soye soye ki sa kwalla a idaniya. Soye soye Shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu.
Yauwa.
Dama Alhaji, wata shawara ce na zo da ita.
To.
Game da maganar yaron nan Al'amin. Wannan haɗin auren da aka ce za a yi musu shi da Hairana. Ni a nawa ganin Alhaji, a yi tunani. Saboda kamata yi a ce an haɗa Al'amin da shi da Zara. Zara mahaifinta ciki ɗaya kuka fito, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita kuma Hairana mahaifiyarta uba kuka haɗa. Amma ka tattara abu lokaci guda ka ce a yi musu aure kuma a mai da komai waje ɗaya, ina ganin ya kamata a yi tunani akan wannan maganar.
To, na ji.
Ba maganar kaji ba ne, shawara ce.
To, shawara dai ai in an faɗa maka kaji kuma sauran kuma abu ai sai ka yi tunani ko ka ga abin da ya dace ko?
Haka ne.
Ko kina faɗa sai a ɗauka?
A'a, ban ma ce dole a ɗauka ba ai, amma dai na san za ta je ta dawo ne.
To, je ki, na ji.
Shikenan.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so Zuciya mini lahani.
Yauwa, na ce, kinga.
Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanya hawan jini. To yau kuma gashi naki ne ya kama ni ne.
Ya ake ciki, ya mai jikin?
A jikinta alhamdulillah, yanzu haka tana ciki tana ɗan hutawa ne.
Ok, to, zan iya zuwa na ganta ne?
A'a, yanzu dai ba za ka samu damar ganin ta ba, amma dai zuwa ɗan lokuta kaɗan za mu baka dama ka shiga ganta.
To dakta, godiya nake. Na gode dakta. Na gode.
Za a ce a kan ki ban ji ban gani, ba komai tun da so ne ban damuwa.
Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so,
Kai, Imran, shawara ɗaya zan baka, tunda kai ɗan uwanta ne.
Na.
Lallai ka je ka sanarwa da iyayenta cewa barinta a cikin wannan yanayin akwai matsala.
Ba da yanzu iya jikin nata?
Jikinta alhamdulillah da sauƙi.
Ko zan yi zuwa na ganta?
Babu matsala, za ka iya zuwa ka ganta.
Al'amin. Ya dai? Ya na ganka ana?
Na so ne da magana zan da daɗi, kuma fita zan ke so ne.
To me yake damun ka na ganka haka?
Ma, me kika gani? I'm good now.
Al'amin, baka saba ƙarya ba. Kar kuma ka sake ka ce za ka fara ta daga yau. Yanzu dai kaga kowa ya ganka ya san kana cikin damuwa. Sai dai in baka niyyar gaya min ba.
No. Lafiya ta kalau. Jiya ne ban yi bacci da wuri ba, to kin san bacci in yayi yawa. Shi yasa kuma na tashi da wuri. Ina ta lissafe lissafe. Shi yasa.
Alamin, ka san dai ni ce mahaifiyarka ko? To tun kana cikin ciki na baka fito ba, nake sanin irin halin da kake ciki. Har ka fito ka zo ka girma na rene ka ka zama haka. Shine amma yanzu ne zan kalle ka ban san damuwar da take damun ka ba. Hairanan ta dawo ne ko bata dawo ba?
A bata dawo ba.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanya hawan jini. To yau kuma gashi naki ne ya kama ni ne. Komai za a ce a kan ki ban ji ban gani. Ba komai tun da so ne ban damuwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya. Haske ya zam duhu, komai bai ganuwa.
Ba za ka taɓa shi ba. Ni kake da hukuncin hukuntawa ba shi ba. Wallahi ba zai dake ka ba.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zake so ne ya yi min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba. Komai za a ce a kan ki ban ji ban gani. Ba komai tun da so ne ban damuwa. So ne ba damuwa.
Ka je, zan je in sa a kawo maka ruwa ka sha mai sanyi, sai in zo sai mu zauna sai mu yi magana da za mu yi ko?
Sai ka gaya min abin da yake damun naka.
Aha.
Al'amin! Al'amin! Alhaji! Al'amin! Alhaji! Wai ba kowa a gidan nan ne? Al'amin! Ina mutanen gidan ne ba kowa? Al'amin! Al'amin!
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Imran.
Na je na ga jikin nata.
To shikenan. Wannan bayanin da nake maka shine dai abin da suke faruwa. Yanzu ga wannan takardar. Ka je pharmacy ka siya mata magani wanda za a ringa bata tana sha.
Shikenan.
Kamar yadda na faɗa maka, wannan shine maslaha.
Ba matsala. Zan yi da abin da ya kamata insha Allah.
Shikenan.
To, sai anjima.
Ba matsala.
Likita, ko dai za a ƙara mishi ruwa, ka san faɗuwa fa yayi.
A'a, babu buƙata, ba sai an ƙara mai ruwa ba, saboda wannan jininsa ne ya hau. In Allah yadda zai samu sauƙi. Saboda damuwa ce ta yi mai yawa sosai, shi yasa ya faɗi.
Ko sai an kai shi asibiti?
A'a Alhaji, ba sai an kai shi asibiti ba, insha Allahu zuwa da safe zai warware. Damuwa ce ta yi masa yawa, kuma don Allah duk yanda za a riƙa hana sa yawan wannan damuwa. Insha Allahu akwai magungunan da zan rubuta, ko kuma idan na tafi zan iya zuwa mai da magungunan da zai sha, in dai ya sha in Allah yadda zai warware. Yawwa Hajiya, kuma ina so in faɗa muku a riƙa kwantar mai da hankali.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara.
Na ji kamar kina son ki ce wani abu.
Kai dai kake son ka ce wani abu.
Ba abin da zan ce.
Imran, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Kada ki damu da ni. Ki faɗa min naki. Saboda kin san ni a yanzu babu wani abu da zan iya ɓoye miki.
Imran, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ni ce na jawo maka duk wani cin mutunci a wajen Al'amin. Ka yi haƙuri dan Allah, ka ji?
A'a. Kada ki ƙara faɗa haka. Ko me ya faru ni ne na jawo. Da a ce ban shiga cikin rayuwarki ba, da ba ki tsinci kanki a cikin wannan yanayin da yake ciki ba.
Imran, ina son ka ɗauka haɗuwarmu da kai ƙaddara ce daga Ubangiji. Allah ya riga ya rubuto za mu haɗu. Ko da ba mu haɗu a nan ba, za mu iya haɗuwa wani guri. Saboda Allah ya riga ya rubuto sai mun haɗu, ƙaddararmu a tare take. Kuma ina son ka ɗau wannan ƙaddarai ba mummuna ba ce ba. Da hakan bai faru ba, ina tunanin da tuni na mutu.
So ne ya yi ɗarsuwa, so ne na yi kamuwa.
Duk wani farin ciki da nake samu saboda kai ne. Da babu kai ba zan samu wannan farin cikin ba.
Allah kai kaɗai ka san dalilin da ya sa ka halicci soyayyar wannan baiwa Allah a cikin zuciyata. Akan na rasa ta zan iya aikata koma menene.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai.
Ku yi haƙuri. Kuma gafarce ni akan abubuwan da zan faɗa yanzu. Daddy, tun daga ranar da ka haɗa mu da Hairana akan wacce zan aura har zuwa yau, ban taɓa ji ina son ta a raina ba. Ban taɓa ji ina mata kallon wacce nake so ba, sai dai 'yar uwata.
Me kake so ka ce ne, Alami?
Na san kana da dalilin da ya sa ka haɗa mu ni da Hairana, tunda na san ba za ka taɓa yi min zaɓin da zai cutar da ni ba ko ita. Matsalar anan ita ce, za ka iya tirsasa mu mai aure, amma ba lalle ka iya sakawa ni da ita wani ya ji yana son wani ba. Babu wanda yake da wannan ikon ya sa ka ji kana son wanda ba ka so. Ni a raina ba na son ta, haka ita ma ba lalle tana so na ba. Kawai dai taimaka biyayya ne kamar yacce ni ma ne maka. Da Hairana da Imran akwai abin da ba ku sani ba game da alaƙarsu. Hairana da Imran sun shaƙu da juna, kuma soyayya suke mai ƙarfi.
Al'amin. Zato fa zunubi ne an ce, ko da ya kasance gaskiya.
Yes.
Anya ba shaƙuwar da Imran ya yi da Hairana ba ne kake gani kake wannan zaton?
Mami, ba abin da nake zato. Ba na zato, ba na zargi akan abu sai na tabbatar. Tun daga lokacin da soyayya ta shiga tsakanin Imran da Hairana, komai na ta canza. Hairana tana barin ofis kafin lokacin tashin ta yayi, kuma fita suke tare da Imran. Idan na tambaye ta me yasa bata dawo gida da wuri ba, kuma kun yi magana ya bata dawowa da wuri, ni nake mata kwaba in ce aiki ne, amma ba aiki ba ne ba. Da Imran suke fitowa sai ta ce ta tafi gidan ƙawarta Zainab, su je nan gurin, su je nan gurin, shi yasa take dare. Hatta assignment ɗin da ake tura ni ita ta tafi wani gari. Ba na so in gaya muku ne, ban san aya za ku ɗauki maganar ba. Ita kaɗai ya kamata a ce ta tafi, ita kaɗai ake biya wa tiket ɗin jirgi, amma haka take biya wa Imran su tafi tare. Akwai abubuwa da yawa wanda bai kamata a ce kun ji ba a matsayinku na iyaye, amma duka rana ta canza, kuma soyayyar Imran ce ta canza ta, ta sa ta koma haka. Na yi ta tunani ta hanyar da zan sanar da kai, amma ba zan iya kallon idonka in ce zaɓin da kai mun bai ba ko ina da ja a kai. Ba kuma na faɗa hakan ba ne wai don ba na san nata. Har yanzu a shirye nake da zaɓin da kai mun, amma matsalar da take faruwa ita ce na ga ya kamata a ce na sanar da ku, saboda yanzu har ta kai ta kawo Hairana ta iya kallo na ta ce min wai ba za ta iya rabuwa da Imran ba. Duk yacce zan yi ga na koya wa kaina santa, na saba da ita, haka nake ta ƙoƙari saboda in faranta maka rai, kuma a kowane lokaci a shirye nake. To amma in dai har mace za ta iya gaya maka cewa ba za ta iya rabuwa da wani ba, ko da an yi auren, matsalar da za ta biyo baya ta fi wacce ake ciki yanzu. Mafi lalacewar tarbiyya ba har ta kai Imran na da su a wayata, hoto da bidiyon su. Imran yana ɗauka abinci yana bata a baki, yana tana bashi, shi ma yana ɗauka yana bata.
Kai, ya isa haka Al'amin, ya isa.
Ya isa haka Al'amin. Yanzu ita Hairana har tana iya buɗe baki ta kalle ka ta gaya maka haka, bayan ta san saura 'yan kwanaki kaɗan ka zama mijinta.
Yes, Dad.
Amma yanzu ina son da Allah ka yi min alkawari Da hakan ta sake faruwa, ba za ka gudu ka bani ba.
Ba kya buƙatar sai kin roƙe ni akan abin da ke ma kin san ko da zan rasa raina ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Ban san me zai faru a rayuwar mai yasa na guje ki ba, babu shi, babu shi. Ko gawarki ba zan iya rabuwa da ita ba matuƙar ina numfashi. Ballantana kuma na rabu da ruhinki. Abin da nake so da ke guda ɗaya ne shi idan kin je gida ki tabbata kin sha maganin ki, kuma kada ki yi tunani da yawa, ki samu ki kwanta ki bacci, kin ji?
Insha Allah.
Kuma kada abin da ya faru ya dinga damun ki. Sannan kuma ina so ko da za ki yi tunanin ya zama da cewa ni za ki tuna.
Haka ne.
Daga na kuke haka? Magana nake muku, daga na kuke? Na ce daga ina kuke?
Na kai ta asibiti ne da safe.
Kai Imran, da Allah kai wa mutane shiru. Da kai ake magana? Ka bari Hairana ta bada ansa, ita ake tambaya ba kai ba.
Wallahi Daddy, tun da safe muna asibiti. Idan baka yarda ba, za ka iya tuntuɓar asibitin sai ka ji, kuma yayi Al'amin ma ya sani.
Ke yanzu kina asibitin ne ko kuna asibitin ne tuntuni ba za ki iya kiran gida ki gaya wani ba? Eh? Ah, kai Imran, ka je gida kuma ka gaya mahaifinka ina neman sa gobe.
Ko ba za ka tafi ba?
Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zake su ne ya yi min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba. So ne ki sa kwalla a idaniya.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan.
Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu, kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500, kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya, har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sanin ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Yau ko tsintsiyan ma ban gani a nan ba. A'a, ka ta neman tsintsiya har waje. Wallahi yaran nan ne suke ɗaukar tsintsiya su fita da ita. A'a, barka da fitowa. Salamu alaikum. Me yake damun ka ne? Don Allah ka tsaya, don Allah ka tsaya. Ni ba na so in ga kana fushi.
Kowa yana iya tafiya. Kai ma ka shiga ciki. Inda ka samu sauƙi, ma ka shiga.
Nake kaɗai na jini zan iya rayuwa da baibayi ya yi mini kullum na ta karuwa a zuciya ya kafi ina a zabutuwa da sallama ya kawar da duka damuwa. So ne, so ne, so ne.
Wai me yake damun ka ne? Sai fushi kake, wa ya ɓata maka rai a cikin gidan nan? Don Allah wane ne? Me ya faru?
So gaskiya akwai wani abu da yake damunta wanda yake ta taruwa, yake ta taruwa a cikin zuciyarta. Hakan yasa ya kasance mata damuwa.
Ƙila in gano abin da kake nufi.
So ya kamata a ce ko da yaushe kuna zama tare da ita, kana ɗan tambayanta menene yake damunta.
Waye kenan? Na ga ka nuna dogo.
Kana sa ta nishaɗi, tana farin ciki, so hakan shine zai sa ta samu sauƙin wannan cutar da take damunta.
To, don Allah ka yi haƙuri.
Idan aka samu akasin haka, to gaskiya za ku iya rasa ta. To gaskiya za ku iya rasa ta.
Dogo da gajere suna da yawa kenan.
To gaskiya za ku iya rasa ta.
Ka yi haƙuri, ka bari in gano. Shi kenan ya yi fushin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma gaskiya mutanen gidan nan ba sa kyauta, amma banda Alhaji da Hajiya.
Me ya kai ku ku ɓata masoyina rai a cikin gidan nan? Allah yana ji dalili. Duk wanda ke cikin gidan nan wallahi na ɓata mai rai, banda sa Alhaji da sa Hajiya, banda kuma wannan tab babban yaya. Ni na isa ma in tunkari wannan giwon? Ai ban isa ba. Tab ija. Bari in je, ita kuma ina so in yi magana da ita, sai ta rinƙa yi min wani irin ba ma za ta gayan ba, inda ita kanta ma ba ta so yana zuwa. Bari in je ciki. Haka kawai a sa mutum ido ya rinka fushi, an mai abin fushi ya dinga fushi, kuma ni ba zai kula ni ba.
Ni fa in gaya maka, na fara cika farin ciki. Ina hango nasarar mu a kusa-kusa, Alhaji. Saboda Alamin ya shigo hannu, mun dafe shi, saura mahaifinsa. Saura ubansa. Ha.
No.
Na ta magana farin ciki, na ji ka yi shiru. Ka san wallahi ba na son ganin ka a cikin wani yanayi. Eh? Yanzu lokaci ne da za mu yi farin ciki.
Ni jina nake kamar bana raye ni.
Alhaji, me yake damun ka?
Ba komai. Kawai da kin san yanayin rayuwa yau da gobe. Things will never be the same.
Amma dai da dai wani abu, me yake faruwa?
Kin haɗu da Hairana ne daga jiya zuwa yau?
Hairana? Kai, ba mu haɗu da ita ba. Wani abu ne?
Ba komai. Kawai dai na tambaya ne.
A'a, Alhaji, idan da wata matsala, gara ka faɗa min tun yanzu mu samu mu daƙile ta. Me yake faruwa?
Abin da aka faɗa a kanki gaskiya ne?
Abba, ban san me aka faɗa maka ba, ban san waye zo ya gaya maka ba. Bari in ansa ma na aikata ko ban aikata ba.
Ina da su a wayata, hoto da bidiyon su. Imran yana ɗauka abinci yana bata a baki. Yana tana bashi, shi ma yana ɗauka yana bata.
Wallahi Daddy, tunda nake ban taɓa aika saɓon Ubangiji ba. Wallahi Daddy, Imran mutumin kirki ne. Yana da tsoron Allah a zuciyarsa, ba mu taɓa aikata komai da shi ba.
Kina son ki ce abin da Al'amin ya faɗa ba gaskiya ba ne?
Daddy, ba zan iya maka ƙarya ba. Wallahi Daddy, ina son Imran sosai. Kuma ina ji a raina ba zan iya rabuwa da shi.
Ki dakata ki ji, Hairana. In kin manta in tuna miki. Kin san dududu yanzu sati 3 ya rage bikinki da Al'amin ko? Bayan haka kuma kin san na riga na zartar da hukunci. A lokacin da na zartar da hukuncin nan baki yi musu ba, baki ce ba kya so ba, baki nuna ƙorafi, baki komai ba, sai daga baya ki zo ki ce za ki kawo wata magana. Na? Sannan wani abu ɗaya da nake so ki lura. Me aibin Al'amin? Ɗan uwanki ne, gidanku ɗaya. Kuma kina tsammanin wani bare zai kula da ke fiye da yadda ɗan uwanki na jini zai kula da ke ne? Wannan fa bare ne zuwa yayi. Ba komai ba ne fa Imran a gidan nan, face ɗan aiki ko in ce direba. Imran fa ba fa kowa ba ne kuma ba komai ba ne a nan gidan.
Haka ne, kuma idan aka duba rayuwar wasu ba komai ba ne akan wasu. Dadi, kai ka faɗa mana kar mu duba rayuwar wasu idan za mu mu'amalance su. Ko sau ɗaya Al'amin bai taɓa zama da ni ba mun tattauna mun fahimci juna ba. Dadi, na sha zuwa wajen shi don mu fahimci juna da shi. Amma hakan bai yiwu ba. Saboda na ga muna gab da shiga wata rayuwa wadda ina tsammanin mutuwa ce za ta raba mu da shi. Wallahi Dadi, in ba hattara da kyara ba, ba abin da yake shiga tsakanina da Al'amin. Dadi, bari in faɗa maka dukkan abin da Al'amin yake ma duk lokacin da na je na same shi za mu yi magana ta fahimtar juna. Dadi, yanzu haka maganar da muke, likitoci sun tabbatar ma na kamu da ciwon zuciya.
Ciwon zuciya?
To, ya aka yi?
Dama Alhaji ne ce idan na zo sai na gaya maka wai yana son ganin ka.
Yana son gani na?
Eh, wallahi haka ce.
In ji dai ba wani laifi kai masa ba.
Eh, ni dai a dai sani na dai ba abin da na yi gaskiya.
Kuma ya ce yana son gani na.
Eh wallahi. Kawai dai Hairana ce ba ta da lafiya. Na kai ta asibiti dai kuma to bayan na dawo ban dai san me ya faru ba dai ya ce yana son gani.
To ya faɗi lokacin da yake son ganin nawa?
A'a, kawai dai ya ce in na zo in na dawo gida na gaya maka kawai.
Ka ci abinci?
Eh, na ci, na ci.
To ka je zan neme ka.
To ba damuwa.
Ni kuma na je.
To ba damuwa. Na gode.
To.
Dadi, haka dai ta haƙuri. Ba wanda na faɗa wa halin da nake ciki. A kullum tunanina wata rana ko zai dawo daidai. Amma ina, wannan ranar ta ƙi zuwa. Mun kasa fahimtar juna kafin mu yi aure. Ta yaya za mu fuskanci juna bayan mun yi aure? Dadi, ka faɗa min a wannan halin da nake ciki wane zaɓi nake da shi? Neman farin ciki nake yi ta kowane hali. In ba wanda yake tambaya ta ya nake ko me ke damuna. In babu wanda yake zama da ni mu tattauna matsalolin yau da gobe. Imran ne kawai yake gane farin cikina da baƙin cikina. Ta yaya ba zan kamu da son wanda yake son farin cikina ba?
Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma mai yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rai.
Abba da Momi damuwarsu shine dukiya, ni kuma burina na sami Yaya Al'amin. Hankalinsu ya fi karkata a kan dukiya. Wannan shine dalilin da ya sa duk shirin da muka yi yake rushewa. Na fahimci kawai ɓata lokaci nake yi ina biyo wa Momi da Abba. Ba za su iya biya min buƙatata ba. Ya kamata ni da kaina na gano hanyar da zan bi domin magance matsalata.
Wallahi tallahi Alhaji, tun da nake a duniya wallahi ban taɓa tunani ko a zuciyata cewa yaron nan Imrana zai aikata irin wannan al'amari ba. Tun da kaga gashi shi ma dai ɗan taƙi ne ya rage ya za a haɗa shi da wadda za a haɗa su. Wallahi tallahi ban ji daɗi ba.
To yanzu dai duk abin da zai yi, ko in ce duk abin da zai yi ya riga ya yi, ya shiga zuciyar yarinyar nan. Sun yi muguwar shakuwa. Kai ka san saura sati nawa auren nan? Ko? Sati 3 ne fa ya rage. Amma a ce ya zo ya shiga zuciyarta ya kanainaye ta, ya sa ta ji ma ba ta son wanda ake son a haɗa ta da shi. Wannan daidai ne?
Wallahi Alhaji, wato ka san yaran yanzu ne, ka haife su baka haifi halinsu ba. Tsabar wauta ce da rashin hankali da gaɓinta da yarintaka.
Wane ne yaron? Imran ɗin ne yaro? Ai yaro ba zai aikata wannan ɗanyen aikin ba. Ya shiga zuciyar yarinya ya hana ta sukuni. Babu zancen yarinta nan. Wannan ganganci ne kawai da son zuciya. Abu na ƙarshe dai kawai, yaron nan kada ya ƙara zuwa gidan nan. Ya zauna a gida, ya nemi wata sana'a. Haƙƙinsa da ke hannunmu za mu tattara mu bayar, za ma mu ƙara masa wani abu don ya kama wani abu da zai dogara da kansa.
Alhaji, a yi haka?
To in ba haka ba ya kake so a yi? So kake a ƙyale shi ya ci gaba da abin da yake yi? Mu fa dattawa ne, mun riga mun yi alkawari. Kuma shi ya san akwai wanda aka yi alkawarin za a bata. A gida ɗaya muke zaune tare da shi. Da a wani waje ne sai ce bai san da magana ba, amma ya san haɗin da aka yi, a gabansa aka yi. Tun ba san zuciya ba, don me zai zo ya wannan? Ko a hanya barin ka jin gaya ma Malam Musa, na ji an ce Imran ya haɗu da Hairana, gaisuwa ko magana ta haɗa su. Zan ajiye sanayya da daɗewar da muka yi tare da kai. Zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Ka ji ko?
Dan Allah, dan Annabi Alhaji, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah. Kaga mun yi aiki lafiya lau, mun zauna lafiya, kuma wannan ɗan kuka ne kawai ya ja wa uwarsa jifa. Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri, ka yafe.
To kuwa kuka an kusa sare ta, ba ma jifa ba. In dai yadda ya karya min wannan dokar, to zai ga ba daidai ba, kuma kai ma za ka ji ba daidai ba. Don haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ka yi haƙuri Alhaji, in Allah ya so ya yarda duk abin da zan Eh.
Malam Musa, ka ji abin da na faɗa? Ka ji?
Na ji.
Me na ce?
A ka yi haƙuri, duk abin nan da ka faɗa na ɗauka, kuma in Allah yadda zan hana shi ko meye ba zai ba. Allah ka yi haƙuri Alhaji, ka yafe.
Shikenan. Allah ya sa.
Allah ya ƙara sutura.
Amin.
Allah ya ƙara sutura.
Amin.
Imran! Yana ciki ko?
Yana nan.
Imran! Ba san da zuwa ba. Menene alaƙa tsakaninka da Hairana kamar yadda iyayenta suka gaya mu? Kai mun bayani, menene alaƙa tsakaninka da ita?
Malam.
Sha sha sha.
Ba laifina ba ne ba, su ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya gogo.
Ba a hankali mana.
An ƙi abu a hankali. Ce muke aka yi komai a hankali ake bi? Akwai abin da in an ba a hankalin ba zai ba da abin da ake nema ba.
Ikon Allah. To shikenan, yanzu wannan hukuncin da kai shine zai ba da abin da ake nema.
Eh. Kuma ga hukunci na ƙarshe.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa.
Ka tattara tsummokaranka da duk kayanka ka fita ka bar gidan nan. Kar ka yadda ka sake shigowa nan gidan. Kuma yanzu zan shiga ɗaki in fito.
Kan same ka anan shine magana ta kamara ka bani waje, kakka yadda in fito in same ka anan.
Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara
Ya tattara ya bar gida, in ya tattara ya bar gida, yana da wani gidan da zai je ne? Ba zai tattara ba, babu inda zai je. Ha kawai kawai ka je sun gaya maka magana babu gaskiya, babu komai a ciki, baka yi bincike ba, kawai ka zo ka kama dukan yaro har wani ya tattara ya bar gida. Ba zai tattara ya bar gidan ba. Nan ba gidansu bane, in ya bar gidan, gidan waye zai je?
Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni.
Ka yi haƙuri. Kai Imran, ka dawo na ce ko ka dawo gidan nan fa.
Babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi. So wani ganin laifi.
Ai na ji daɗin wannan lamarin. Wallahi na ji daɗin lamarin nan.
Allah. Wai, to wane ne wai ya gaya miki wannan maganar? Ai na kika ji ta?
A'a, kaga. Kai kanka ka san cewa maganar duniya ba ɓoye take ba. Maganar duniya, ko kuma in ce labarin duniya, ba ɓoyayye ba ne.
Ƙwarai da gaske.
To magana gashi nan a cikin gidan nan free falo ana ta yin sa.
To.
Zahra ce ma ta faɗa min. Ai tana fita yanzu kai ka shigo cikin gidan nan.
Ko na ji.
Ka san Zara ita a cikin gidan nan idanta yana kan duk wani abu da ake a cikin gidan nan, ba ta buƙatar wani sai ya zo ya mata wani bayani.
A an kana neman cikakken kalli. Kalli dai to Zara ce.
Ah, alhamdulillah. Kuma ina tabbatar maka, wallahi billahi wallazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya wargaza su, ya wargaza shirin su.
Ai Bahaushe yana cewa a juri zuwa rafi, wataran shi kansa tulun sai ya fashe. Kuma bara in gaya miki, zan ga ta inda abin nan zai yi. Ai akwai kitimurmurar da za mu shiryo. Yanzu ma zan je in samu Bashir ne.
To.
Kuma za mu yi maganganu, za mu shirya duk irin abin da ya kamata mu shirya. Be rest assured cewar wannan abin fa ba zai tabbata ba.
A'a, kin banza aikin wofi.
Ai kin san ni.
A sarai.
Kuma kin san abin da zan iya.
A'a.
Eh, ni ne dai. Eh, na Maimuna ba.
Ba da kanka a sare ba. Eh mana.
Eh, ka dawo ka ce ina kake, ce ni ne nan ɗan gidan Mems.
Eh,
A raina da ke soyayya, ki sa kwalla a idaniya.
ka ce gil.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra,
Ga Islamic medicine uwa.
ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To, eh,
Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar Ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma, mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka, za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba. Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi.
Salamu alaikum.
Da farin ciki da duk
Subhanallahi. Hairana? Me yake faruwa kuma? Inna lillahi. Me ya faru? Me ya faru ne?
Wallahi tallahi sai da mutuwa zan yi.
Ke da Allah ki daina wannan maganan, sai ka ce wata ba musulma ba.
Zainab, ya zan yi da rayuwata? Zuciyata neman fashewa take yi.
Na shiga damuwa mara misaltuwa.
Kwantar da hankalinki, babu abin da zai same ki. Ki dubi yadda kika dawo dukkin rami, haba Hairana. Kin ci abinci? Babu abin da kika ci?
Ba zan iya cin abinci ba, Zainab.
Za ki kashe kanki ne, Hairana? To ki haƙuri don Allah ki daina kukan, kin ji? Bari in je in samo miki ruwan zafi. Kin ji, ki haƙuri.
Duk yadda Hairana take tsoro da kuma jin kunyata, amma ta iya buɗe baki ta ce tana son Imran. Wato babban kuskuren da na yi shine rashin la'akari da waɗannan abubuwa da suke faruwa, kuma ban yi tunanin haɗa wannan yaro da Hairana zai iya haifar min da matsala a cikin gidan nan.
Wallahi Alhaji, ni kaina na ji abin har cikin zuciyata. Saboda ban taɓa tunanin haɗuwarta da Imran zai iya dagula komai ba.
Ai ko yanzu insha Allah ba zai dagula komai ba. Tunda Allah ya sa mun farga tun kan abin ya yi tsamari, ai za mu shawo kan abu. Shi sa ma yanzu ai na ce shi Imrana ya daina zuwa nan gida.
To ai dama wannan matakin shi ya kamata a ce mun ɗauka tuntuni. Saboda in ba haka aka yi ba, ba za a taɓa samu a yi wannan bikin cikin salama ba.
Gaskiya ne. Habiba, kin dai san yadda sirrin so yake a zukatan ɗan adam.
Gaskiya ne, abin ya wuce duk yadda ake tunani.
Na ga abin da ya kamata ki je ki samu Hairana sai ki karɓo wayarta. Domin in aka bar wayar ƙila za su ci gaba da yin magana ko su dinga haɗuwa. To ci gaba da maganar da haɗuwa lallai ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Gwanda a yi wa tukka hanci tun da wuri.
Ya yi daidai haka.
Abin da za a yi kenan.
To, shi kenan.
Gaskiya yana da kyau ga iyaye su dinga tattaunawa da 'ya'yansu, suna shawarta wasu abubuwa da suke gudana a cikin gida, musamman na rayuwar yau da kullum, domin magance faruwan matsaloli. Su baka shawara, ka ba su shawara, kuma ku magance wata matsala da kuke tunanin za ta iya shigowa cikin gidan.
Gaskiya ne.
Dan da an yi haka tun farko, da ba a samu wannan ba. Allah ya kyauta. Je a karɓo wayar.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani.
Ina son da Allah ka yi min alƙawari. Ko da hakan ta sake faruwa ba za ka gudu ka bar ni ba.
Wa zai bani maganin sake cikin sani?
Ka tattara tsummokaranka da duk kayanka ka fita ka bar gidan nan.
Tunda akan ki zuciya take ta tunatini.
Kai, Imran!
Bani rabo da ke har abada, ko ina aka je da ni zana faɗa. Ko mutuwa iyarai za ta yi ɗauka, ke kuma soyayyar ki cikin zuciya ta na saka. Na shirya rasa komai duka, amma a bar mini ke murayu kuda cikin baka.
Ina wannan fitsararren ya ɗebi kayansa ya fita ko?
To dai kwashe kayansa ya tafi shikenan malam, ka ji daɗi kenan. Wallahi malam, ban taɓa tunanin za ka iya yin haka a cikin zuciyata ba. Ban taɓa tunani ba, yaro ƙwaya ɗaya tilo. Ka kore shi ka ce ya tafi.
To ai ma yanzu ban taɓa tunanin za ki kare mutumin banza ba. Kuma abin da ya nema ban taɓa tunanin zai yin ba. To me kuma wani labari a nan?
Yo saboda bai taɓa tunanin baka taɓa tunanin zai ɗin ba, shi yasa zaka haƙure mai ko?
To aljani ne ya masa? Ba shi ya yi ba? To bari in miki gargaɗi. Tunda na ga kina goyon bayansa. Ko bana nan aka ce ya tako cikin gidan nan ya fita. Tare za ku tafi. Zan yankan miki tikiti ki bi shi ku je can ku ƙarata. Ba zan taɓa zama da ɗan iska a gida ba.
Ba ɗan iska ba ne.
Ya tozarta ni, ya zubar min da mutunci, ana gani na da daraja da kima, da yake mutumin banza ne ya zubar min da mutunci, kuma yanzu kin zo kina kare shi.
Yo da ka kore shi ka ce kama hanya ya tafi, da ni ɗin ka haɗa muka tafi, ai ni da ya fi mini. Yaro tilo ƙwaya ɗaya malam, ka kore shi ka ce ya tafi.
Tashi.
To in ya tafi ina zai je?
Tashi ki bi shi, ai ban sa miki sarƙa ba.
Allah duniya, Allah na tuba, ka ce wai ya tafi ya tafi, to in ya tafi gidan wa zai je? Yana da uban da ya fi ka ne?
Eh akwai.
Duniya ita ce uban mara mutunci, kuma ita take koyar da darasi irin wanda malami ma ba zai iya koyar da shi ba. Saboda haka duk sanda kika je za ki tafi kawai ki tafin tun ma bai shigo ba.
To malam, ni da ka bar ni din, da ka ce mu tafi tare din ma da bai fi min ba. Ni ba ɗaki za ka shiga ba. Fitowa za ka yi ka je ka nemo min yaro. Yaro tilo ƙwaya ɗaya, shikenan ka kore shi ka ce ya tafi. To da ka kore shi ka ce ya tafi, ina zai je?
Zainab.
Na'am.
Wallahi da gaske ina matuƙar son Imran.
Na sani. Yanzu ki shiru, ki sha shayin nan, daga baya za mu yi wannan magana. Amin wa alaikum salam. Na'am momi, sannu da zuwa.
Lafiya lau. Ina ciki, ban ma san kin shigo ba ai. Rana. Ki bani waya ki in ji abbanku.
Momi, wayata kuma? Me ya faru?
Kamar ya me ya faru? Haka ya ce in zo in karɓi wayarki in kai mai.
To Umma, dan Allah zan ɗan ɗaga wayar Imran.
A'a. Kul, kar ki ɗaga. Waya kuma da ke da Imran ai ta ƙare, ba ni. Ba ni ki gani. Dama abbanku ya ɗauko shi ne don ya zo ya riƙa ɗaukar ke yana kai ki wurin aiki. Yanzu kuma tunda abin ya zama haka, ya riga ya sallame shi. Kin ga waya da ke da shi ai babu abin da zai haɗa ku a waya kuma.
Shi so an faɗi yana sanya hawan jini.
Momi, me yasa dan Allah?
Kin fi ni sani. Kin san dalilin da ya sa aka ce haka. Kin fi kowa sani.
Ni jina nake kamar bana raye.
Zainab, ki gaida gida, kin ji?
To shikenan, za su ji.
Kuma ga ta nan, ki rinka gaya mata gaskiya, ta nutsu, ta shiga cikin hankalinta. Magana aurenta ya riga ya taso. Abubuwa ne ga su nan. Dama kuma haka ne. Duk lokacin da aka ce bikin yarinya ya taso, da wuya shedan bai shiga ba, ya zo ya dagula al'amuran yadda suke. Ki riƙa gaya mata gaskiya.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa.
Dakata Aisha, na jima ina gaya miki cewa ki daina zuwa mun da ƙananan maganganu da mita. Ki daina yawan kamun ƙorafi, ba na so. Wannan ba abu ne mai kyau ba.
Yanzu shikenan, ni an yi abu, na fito na faɗi ra'ayin raina, na faɗi abin da yake zuciyata, shine ya zama magana akan abin da yake faruwa a cikin gidanmu? Dan na yi magana shikenan ya zama munafunci?
Ina ruwanki da abubuwan da mutane suke yi? Dole sai kin sa musu ido ne? An Tahira ne ƴan uwar mu ce, jinin mu ce, yayar mu ce, amma ke kullum baki da wani kawo ƙorafi sai akan ta, sai kushe ta. To wallahi Aisha, ina gaya miki cewa ko idan har baki daina wannan abun da yake ba ko wallahi za mu samu mummunan Allah, za mu samu mummunan ɓaci rai da ke wallahi. Ina muke magana kina mun tsaki. Aisha! Aisha!
Kan batun sanki ni ne na fari, komai za a ban yawa a tari, amanar ki ban canza tsari na yau.
Wai ku kullum cikin rigima, a hakan kuma kuke so a yi muku aure kenan ko? Ba ka shawara. Kaga wannan yarinyar take da wannan fasatar. Wallahi aka yi muku aure da ita, wallahi ba ƙaramin aikin ba ta cika ma wuka.
Ta kama wuka?
A to minti nawa?
Ta kashe ni kenan fa.
Shi kuma
Wai kai me yasa ba ka dinga faɗan alkhairi a bakinka ba? Me yasa sharri zai dinga fito a bakinka? Ana so ko da yaushe idan mutum zai magana alkhairi ya dinga fito a bakinsa ba sharri ba.
Ya haƙuri.
Kaka ɓata min rai man dan Allah kai ma.
Na yi shiru. Ya haƙuri.
Me yasa wai a gidan nan gabaki ɗaya aka bar ni a baya ne? Komai ni ba za a sani a ciki ba. Sai ka ce wani ni ba ɗan gidan nan ba ne ba. Yanzu abun kunya a ce ƙanin ƙanin ƙanina za a yi aurensa, amma ni ko ta ni ba a yi. Haba da Allah, haba da Allah. To wallahi duk abin da zai faru sai dai ya faru. Amma babu abin da zai hana in je in samu Daddy kawai in gaya masa fa ga abin da ke faruwa. Idan ana son zaman lafiya, Kawai a aura min Zara. A haɗa aure na da nasa a yi a tare. Sai dai ai kuma matsalan ma a yanzu ban da kuɗi fa. Eh, ka san kuma harkan nan eh, amma gaskiya kawu gobe dole sai na je wajen ka na karɓi kuɗi. Gaskiya kawu. Saboda kai kaɗai ce mafita ta. Sai dai ka yi haƙuri kawu. Ba damuwa. Allah ya kai mu gobe.
Ai ki kwantar da hankalinki. Tunda muka samu nasarar lalata al'amarin, to kaɗan suka gani ma za su ga al'amuran su ga baki ɗaya sun lalace. Kuma babban muhimmin al'amari wanda ya bamu nasara a cikin tafiyar nan, rabuwa da suka yi.
Alhamdulillah.
Eh, so da haka Eh, ai za ki farin ciki fiye da haka ma.
cikin farin ciki.
Eh, so da haka Allah da za mu yi aikace aikace. Zan yi muhimmin aiki, zan yi aiki gagarumi. Ni dai abin da nake buƙata, duk abin da na ce a kawo a kawo kamar yadda ake kawowa. Kuma bari in takaita miki zance, duk duniya, duk duniyan nan gabaki ɗaya za a buga za a raya, zai ce babu wanda yake so in ba Zara ba.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na gode Allah.
Ai yanda haƙorin nan naki yayi haske, to haka aikin nan namu yayi haske.
Ai sha Allah rabbi.
Eh, amma akwai Eh, a yanda na sa
Na ji yau ka saka ni a farin ciki. Amma da ga komin ludai komin ludai diya diya ludaye ni.
To amma yanda na saki a cikin farin cikin nan, ni ma a samu a sani a cikin farin ciki.
A'a, ka ba sai ka tambaya.
Yawwa.
Kana kwance zaka ji ɗarara. Ofe ɗin nan ne ko?
Eh, ofe, ofe. Saboda bankunan ne sun zama abin da suka zama, amma a samun a ofe ɗina.
Kar ka damu.
Ni ma sai in samu wasu abubuwan da za su abu nan.
Ba matsala.
Ki tafi ba na baki komai ba. Eh, zan ci gaba da aiki insha Allah. Eh, ba komai.
Ya aka yi waye?
Magaji ne. Barka da Ya barka da fitowa.
Magaji, ya aka yi?
Barka da fitowa.
Yawwa.
Eh, a dama mutumin ne ya turo ni, ya ce zan zo in karɓa mai wani saƙo. Kamar yadda aka saba bayarwa, ya ce in zo.
Ya ce ka zo?
Wallahi tallahi.
To wannan lokacin karan kuma.
Eh.
Sai ka koma ka ce masa an hana, ba za a bayar ba.
To.
Na ƙarfi ne, idan yana da shi ya karɓa ko kuma ya kwata.
Amma kuma kawo.
Amma kuma kawo. Magaji.
Na'am kawo.
Ka gaya masa cewar an hana, ba za a bayar ba. Na ƙarfi ne, idan yana da shi ya zo ya kwata. Eh, ka kuma gaya masa cewar mu muke da doziyarsa. Mu muke da abin faɗe nashi. Komai muna da shi a hannu. Ɓam ɓam.
Amma dai kawo lamar.
Idan baka gane ba, zan faɗa maka da yaren da zaka zo ka gane. Ka gane?
Ba komai, a ba komai. Bari in ji.
Kar ka tafi da aka tsaya ma. Ko in canja yare ne?
A ba komai.
Daddy, ba zan iya maka ƙarya ba. Wallahi Daddy, ina son Imran sosai kuma ina ji a raina ba zan iya rabuwa da shi.
Lallai Malam Musa bai gaya yaran nan kashejin da na yi masa ba kenan.
Hello, madami, tun safe nake kiran wayarki. Lafiya dai?
Ba madami ba ce, madanshi ce. Ko baka ji ba? Wato ashe abin da na gaya babanka ya gaya maka bai gaya maka ba kenan ko?
Alhaji, barka dai.
Ajiye wani naka tukunna. Bari mu gama wannan maganar. Ban ce ka fita daga hanyar Hairana ba ne? Kai wani irin kunnen kashi ne da kai ne? Na kasheji, na yi kasheji, ka ƙi yadda ko? To da alama dai lallai sai na ɗauki mummunan mataki akan wannan lamarin naka. Ka san saura kwana kaɗan a ɗaura mata aure, ka ce ka sani ko? Saura kira a ɗaura mata aure. Amma kake bibiyar ta kana kiranta wadda madammi. Lallai wannan yaron baka da kunya. Ka saurara ka ji, Imran, daga yau sai yau Na shiga tsakaninka da Hairana, na raba ka da ita. Idan kuma ba haka ba, duk inda kake a faɗin duniyan nan zan sa a ɗauko ka kuma a yi maka ƙwaƙƙwaran hukunci akan wannan laifi naka. Ka san ni ɗauke ka aiki a gidan nan ko? Ni nake biyan ka. Kuma na ce na ajiye ka, ba na son wannan aiki da kake. Ya kamata ka kiyaye. Idan kuma ka ƙi, to lallai za ka haɗu da fushina fiye da yadda kake zato. Ka fita hanyar ka, a hanyar ta. Hanyar jirgi daban da ta mota. Amma gama wayar ba kenan ya katse. Lallai yaro bai san wuta ba sai ya taka. Dole ne in ɗau babban mataki a kan wannan lamari.
Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa.
Ka tattara tsummokaranka da duk kayanka ka fita ka bar gidan nan.
Kai, Imran!
Na shiga tsakaninka da Hairana, na raba ka da ita.
Kana sa ta nishaɗi. Idan aka samu akasin haka, to gaskiya za ku iya rasa ta.
Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi.
Salamu alaikum. Malam, lamarin nan fa shiru har yanzu malam. Eh, wallahi malam ba na son a ce Hairana da Alamin sun yi aure malam. Eh, bikin nan fa sauran sati 3 ba, maganar sati 3 ake yi. Yawwa malam, dan Allah dan annabi malam, duk yadda za a yi, kar a bari yiwu malam, dan Allah a taimaka. Domin Zara za ta iya shiga wani hali wallahi. ‘Yata za ta shiga masifa, ka taimake ni. Ni fa burina guda ɗaya a duniya, Al'amin ya auri Zara, ya kasance mijinta. Kar a bari auren Hairana da Alamin ya tabbata. Ba na son al'amarin nan ya yiwu malam, dan Allah a taimaka. Domin Zara za ta iya shiga wani hali wallahi.
Kamata yi a ce an haɗa Al'amin da shi da Zara.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Yawwa.
Na ga kana ta zagaya cikin ɗaki, Allah sa dai lafiya.
Eh to, lafiya amma dai ba ƙalau ba. Ina son in ka shiga ciki ka gaya wa duk mutan gidan. Kowa da kowa su haɗa babban falo. Akwai wata magana da nake so za mu yi.
Dukanku dai abin da ya sa kuka ga na tara ku a nan muhimmin al'amari ne wanda na ga yana ta faruwa a cikin gidan nan. Na zo wucewa na ji can ana wata magana, can ana wata magana. To waɗannan maganganun sun sa dole sai na natsu na yi wani abu da zai magance wannan tashin fitina. Don haka auren nan na Hairana na dawo da shi kusa-kusa, za a yi shi nan da sati ɗaya. To, Zara ta girma, ya kamata a kau da ita, saboda haka zan haɗa Zara da Magaji.
Allah ya ƙara lafiya, Daddy.
Amin ɗan albarka.
Wallahi ba zai yi ba. Idan na yarda Allah ya tsira albarka.
Wallahi Maimuna ƙarya kike ke ma, baki isa ba.
Sassauci mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sassauci Allah ya ji kan iyayenka. Sassauci Allah ya albarkaci kamfaninka. Duk wannan al'umma ne suke faɗa saboda sun yi amfani da magungunanmu kuma sun samu dace cikin izinin Ubangiji. Idan kana so ka tabbatar da magana ta, to ka shiga shafukanmu da suke TikTok, Instagram ko Facebook, za ka ji yadda al'umma suke godiya da fatar alkhairi. Masha Allah. Sassauci Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna, musamman maganin masturbation, wato wasa da al'aura, istimina'i kenan. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Akwai ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa ko yamutsewar fata. Kai idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru babu ko ɓatan wata. To albishirinku, mun haɗa muku ingantattun magunguna waɗanda ake amfani da su cikin sati 2 zuwa 3 a yi flushing ɗin duk wani problem da ya haifar a jikin ɗan adam. Wannan magani da kuke gani shi muke bayarwa ake amfani da shi game da matsalar masturbation. Kun gan su kala uku ne. Wannan aƙalla akwai itatuwa a ciki sun kai kala 20. Duka ana haɗa su ne duk wani matsalar da ke mararka ko al'aurarka duk za ka yi flushing ɗinsa ka rabu da waɗannan matsalolin. Sha ake yi da shayi ko kunu. Wannan kuma shafa shi ake yi, a gaba ake shafa shi. Duk ƙanƙancewar gaba, to idan ka shafa zai sakar maka da jijiyoyin al'aurarka, kaga ya samu yadda ake so bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi kenan. Hayaƙi ake yi da shi domin ko da a ce iska ya shiga jikinka a lokacin da kake aikata istimna'i, to zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren. Sai ka yi amfani da magungunanka domin ka ga ka samu lafiya cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ba haka ba za ka je ka ta amfani da magungunan sanyi ne, magungunan menene da sauransu, ka ga ba sa maka aiki. To sai mun haɗa maka complete treatment na masturbation, ka yi amfani da wannan hayaƙin da wannan mai ɗin da kuma wannan na sha da shayin. Insha Allah duk ƙarfinsa a jikinka za ka rabu da shi. Akwai mata da suke fama da irin waɗannan matsalolin. Mukan ba su wannan ne, tafasa shi ake yi. Za a je a tafasa shi ne a riƙa shan ruwan. To duk matsalar da ke al'aurarki, ko da a ce kina samun rikicin al'ada ko kuma matsala irin na rashin aihuwa ko kuma matsala irin dai al'auran mace, to duk matsala kowane iri ne, insha Allah idan ta yi amfani da wannan maganin, sai godiya, za a samu nasara bi iznillah. Akwai masu fama da matsalar ulcer kuma ba mu bar ku a baya ba. Wannan maganin shi muke bayarwa wa masu matsalar ulcer. Ulcer ko da a ce ta shekara 10 ne a jikinka, bijahi sayyidina Rasulullah, idan ka yi amfani da shi za ka yi flushing ɗin wannan problem ɗin. Muna da ofis a Nijar cikin garin Maradi, muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a ƙasar Saudiya, muna da ofis a Benin. A ƙasar mu Najeriya kuma muna da ofis a cikin garin Kano, muna da shi a Lagos, Sokoto, Maiduguri, Abuja da kuma Bauchi, kuma garin Kaduna. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya. Saƙonka zai isa gare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai.